Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Allah yana kallon mu, abin da muke ba shi da kyau, muna kashe mutane ba su yi mana laifin komai ba. Idan muka mutu a haka, tabbas wuta za mu tafi direct, babu wani sassauci da za a yi mana. Babbar magana. Yanzu yanzu kasurgumin ɗan ta'addan nan ya ce ya saki wani zazzafan bidiyo, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ashe sun san cewa kashe-kashen da suke yi ba shi da kyau. Haka zalika idan sun mutu sun san makomarsu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Najeriya, ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko, domin za ka ji yadda ɗan ta'addan ya fito ya bayyana da bakinsa cewa abin da suke yi ba shi da kyau. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu kasurgumin ɗan ta'addan nan ya fito ya yi wani cikakken bidiyo, ko kuma mu ce ya fito ya yi wani jawabi a dangane da lamarin abin da suke aikatawa. Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa su sun san abin da suke aikatawa ba daidai ba ne ba. Idan har sun mutu suna aikata abin, za su tafi wuta direct, babu wani sassauci da za a yi musu. Ya bayyana cewa suna kashe mutane ba tare da sun musu laifin komai ba. Wanda yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakken rahoton yanzu haka, ka saurara ka ji daga bakin ɗan ta'addan. A yanzu haka dai ga cikakken rahoton, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai again, idan baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna mana a alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Rage su, mu bayan su muna cutar jama'a. Gaskiya wannan abun da muke yi ba bisa ka'ida muke yi ba. Idan Allah ya karɓi mutum rayuwa ta a cikin yana cikin wannan lokacin, ya san ba zai yi abu mai kyau ba, ya san kuma ba zai mutuwa mai kyau ba. Kuma idan mutum ya mutu a cikin wannan lokacin, ya san shi ma inda ya yi wuta an makoma mutum. Duk abin da ka yi, Allah ba zai so haka nan ba. Kuma ku dawo don Allah don Annabi, ku dawo ku jaddada, ku dawo kuma ku bi Allah, mu ma mu bi Allah. Abin da kuke yi, kun ga wanga abubuwan da ake yi, mu ma tallar rayuwar mu ce muke yi, kuma tallar rayuwar ku kuke yi. Idan wani muna kashe ku ko kuna kashe mu, wannan abun da muke yi, in Allah ya yarda, da iznillahi ta Allah, mutuwa fa za ku yi kuma fa, mu ma mutuwa za mu yi. Kowa rayuwa guda ce gare shi, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. Abin da Allah ya ƙaddarta, mu dawo kowa ya bi hanya mai kyau. Su kuma 'yan banga kawai, mu in dai 'yan banga ne kawai su ci can su ji da haukansu. Mu haukan 'yan banga bai samu wani abu. Kuma 'yan banga su inda suke jahilai, su abin da suke yi ba shi ba ne ka ƙara su, rage su yake yi. Duk wanda ka ga abin da yaka taya ya nemo, ya taya neman ma kai ne, gumi ne ya samun mai, amma sai su dawo kowane sai dai yana nan cikin ɗan gari yana 'yan sunɗe-sunɗe, da ya ga ɗan uwa ne ɗan wanda kamar ko yana mu'amala ɗan shigowa daji yana neman ma kai ne abin da ya ci, sai su bi ta ƙarƙashin ƙasa su yanke shi su kashe shi. To ai wannan abu ba abubuwa ba ne wai waɗanda Allah ya ƙaddarta, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai so wannan abu ba. Idan kuna iya, mu fa a sane muke, kuma kowa ya san inda muke. Kuma abin da ya sa nace muku kowa ya san inda muke, tunda duk abin da muke yi, kowa ya san daga inda muke hitowa muna yin abubuwan mu. To don Allah don Annabi mu dawo mu gyara. Ku kuma zan dawo ta kanku sojojin raɓin wajen mu, to kuma da iznillahi ta Allah, gaskiya ni ma zai maku bayani. Idan kun yarda, don Allah don Annabi ku dawo da mu da ku mu ji daɗin kowa. Don Allah ku bai mana irin wannan tabi'a. Idan kuka ga mutanen mu za su ci yanzu a wanga lokacin da ake, bai a ce a titin ga wai shi mutum Bafulatani bai da ikon bi ne. To don Allah don Annabi mu dawo, don Allah mu gyara kanmu. Abin da muke yi gaskiya bai dace ba, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan abubuwan da muke yi gaskiya ba Ba a bisa kanmu muke yi ne ba. Muna harka ce ta jahilci wadda Allah ba zai taɓa yarda da ita ba. Kuma mu ma idan mun ka mutu cikin wagga harkar, mun san Allah ba zai taɓa yahe muna ba. Abin da muke yi mun san kuma mu ma Allah na sane da shi ya. Mu ma mun san haƙƙin ɗan adam da mun ka ɗauka mun ka ci, gaskiya ba za a yahe mana shi ba. Mu kuma dole mu tasan ma kanmu tsaye, mu an san ma kanmu ƴanci. Tunda abin da zan faɗa muku, kuma da kuna da tunani, muna da tunani, abin da ake muna kuma za a yi maku. Abin da ake maku mu ba za a taɓa mana shi ba. Tunda mu yanzu ana iya a zo a rugagen Fulani a kashe mutane mutum fiye da 10. Idan a ce ba a ɗaukan mataki, to gaskiya mu ma Allah ya ce mu ma mu zanna, an ce in ka ga ba a yi ma kai ma tashi tsaye ka ga ka mai da kanka ci ma kwanci. Abin da zan faɗa muku, wannan abubuwan da ake muna gaskiya ba ƙa'ida ba ce, amma a ce idan aka je aka kashe Bafulatani guda ana ɗaukan mataki ga 'yan banga waɗanda na je na kashe shi, to abubuwa za su yi sauƙi. Mu ma a ce amma wanda ake yi in muka je muka yaƙi muka kashe mutum guda ana ɗaukan mana matakin nan da ake ɗauka, a ce haka nan duk ake yi, gaskiya da jama'a ta ji sauƙi, kuma da ba za a taɓa wanga jahilcin ba zai ci gaba da haɓaka ga ƙasar Najeriya ba. Su kuma zan dawo akan sojoji maƙwabtanmu na bakin titi. To don Allah don Annabi, mu dai a wanga abu da muke roƙo, Ubangiji Allah ya kare mu dai ya tsare mu duk mu duka da mu da su. Don Allah, Allah dai ya sa wanga abubuwan da muke yi ya koma ya wuce. Mu bar wagga sana'a da muke yi muna zuwa a saman titi, mu ma ba a son rayuwar mu ba muke yin haka nan. Wannan abu taɓin mu an kai tun bara aka taɓe mu a lokacin da aka turo wasu kunkuraye na zaka nan ne, to daga nan aka taɓe mu an kai mana wani abu wanda ba mu taɓa amincewa da shi ba. Mun ce mu ma za mu yi ramuwar da za a yi tunani a ce gaskiya abubuwan da muka yi mun yi ramuwa babbar ramuwa, kuma za a kuka da mu, amma kuma da izinin lahi ta Allah da yardan manzon Allah za mu, da izinin lahi ta Allah da yardan manzon Allah za mu ba wannan abu. Tunda mu ma mun san abu nan ba ibada ba ce, ko da yin ta muke yi mun san mutuwa za mu yi a cikin wannan abun, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko mu muka mutu cikin wannan abu mun san mu inda mun kai. Da kaga ka mutu kan bisa mugunyar hanya wata an makomarka, idan kuma ka je can, can ba inda ba ne za ka yin ƙarya har a yarda da kai. Dan ka yi ƙarya ba za ta taɓa hidda ka ba. Gaskiya ita ce a gaskiya. In mun ka dawo mun koma mun ka bi hanya madaidaiciya, to da izinin lahi ta Allah mu ma za mu ji daɗi, kuma kowa zai ji daɗin wani. Don Allah don Annabi ku ƙoƙarta ku dawo da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ni a wanga lokacin wanda nake muku wannan roƙon, ku dawo mu ma ina daddada muku don Allah ku dawo mu ma mu zan duk kamar juna. Yanzu kuna ganin a can wani yanki fa, akwai wani yanki can fa inda Bafulatani da shi da Bahaushe in suka game ba za ka taɓa ma ganewa ba. Sai ka ce in Bafulatani ya sauka gidan Bahaushe zai karɓe shi hannu biyu, shi ma Bahaushe idan ya je gidan Bafulatani, Bafulatani zai karɓe shi hannu daidai. To yanzu mun cimma lokacin da Bafulatani da Bahaushe idan wani ya ga wani uwa sai ya kashe wani. Gaskiya wannan ba harka ba ce. Gaskiya wannan mun kauce mu hanyar Allah, kuma Allah bai ce muna mu yi haka ba. Kawai mu ne dai muka kawo mu rayuwar mu jahilci muka koma muna yin wannan. Da izinin za mu ga abubuwa waɗanda ba mu taɓa gane musu ba. Abubuwa za mu gani waɗanda ba su dace ba suna ta faruwa a ƙasarmu. Idan kuma kun gane su, gaskiya mu ma za mu ji wannan abu. Za mu yi tunani mu ga wannan abu a rayuwarmu kuma duk ya bi sai a hankali. Wannan abubuwan da muke yi da izinin manzon Allah, Allah ka kawo mana lokacin ƙarshen wucewarsu, kuma in mun haga ƙarshen su mun yi arziki. Kuma Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma shi dai zaman lafiya ko a wani lokaci shine muke roƙo. Su a mutane waɗanda a jahilai, wanga abun da ake yi wani yana zuwa a wuri kaɗan zai zuwa ka ji ce Ubangiji Allah tona mana ga mutane asiri. To ai kuma Allah da ya tona mana asiri an ga abubuwan da ake yi, kuma abubuwan da muke yi kuma bai dace ba. Mu ma mun san abun da muke yi ba zai taɓa dacewa ba. Allah kuma shi ma bai san wannan abu. Idan muna yi ne da izinin manzon Allah za mu ga abubuwa da ka faruwa gare mu. Allah za mu ga abubuwan da suke ta faruwa gare mu. Kuma idan muna wannan abu za mu mutuwa. Idan muka mutu za mu mutuwa mai ƙanƙanci, wadda idan muka tabbatar da mun yi wannan mutuwa mai ƙanƙanci, idan mu ma ba za mu taɓa jin daɗi ba. Wannan kuma na gode, sai da jimawa.
To mai sauraro, wannan shine cikakken rahoton da ka tsaya ka saurara daga bakin wannan ɗan ta'addan. Kamar yadda na san ka ji yadda ya bayyana, sai ka ce malami, ashe sun san abin da suke aikatawa ba daidai ba ne ba. To mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kama ka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.